العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 1 ga watan Rabi'u Sani na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na biyu a cikin littafi na huɗu, Kitabul Hudud, wanda a yau insha Allah za mu tashi kan babi na uku. Babi na uku, Mala ya ce babu haddis sarikati, babi da zai yi bayani akan haddi na sata, haddin sata. A baya mun yi babi da ya bayani akan haddin ƙazafi ko? Wannan kuma insha Allah zai bayani akan haddin sata. In an ce sata a luga na Larabci, malamai suka ce shine al'akhazul kafiyatu, mutum ya ɗauki abu, ɓoyayyen abu da aka ɓoye aka taskance, mutum ya ɗauki abun ya fake idanun mutane ko mai abun ya kutsa ya je ya ɗauki abun da ba nashi ba bayan an riga an ɓoye kowane irin abu. To wannan shi ake kiransa sariƙa. A malamai na shari'a ko a istilahi a shar'ance aka ce shine aka zulmalil ghair khafiyatan zulman min alhirz, ma'ana ɗaukan dukiyan wani wanda ba na mallakan mutum ba, ba naka ba, mutum ya je ɗauki wannan dukiya a bisa zalunci kenan, ba da yardan mai ita ba kenan, ba da yardan mai dukiyan ba, ba da saninsa ba, kuma ba ta hanyar da ta halatta ba, mutum ya je ya ɗauki wannan dukiya ya tafi da ita. To wannan shi ake kiransa as-sariqa, shi ake kiransa as-sariqa. In an ce as-sariqa a shari'ance hukuncinsa haramun ne. Sata qat'an kitabu was sunna wa ijma, sata haramun ce. A Hausa sata ko? Sata haramun ne a Qur'ani, sata haramun ne a sunna, sata haramun ne a ijma'i maluma duka. Ba inda sata aka ɗaga mata ƙofa aka ce ba haramun bace, in dai satan ce mai irin wannan ma'ana. Mun gane jama'a, haramun ce kitaban wa sunnatan wa ijma'an. Saboda me? Saboda an haramta ta saboda keta doka ne ko ta'addanci ne akan dukiyan wasu. Duk abun da ku zai yi zama ta'addanci kan dukiyan wani, to wannan abun ya zama haramun kenan. Allah ya haramta cin dukiyan wani ta hanya da bata halatta ba. Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku ta hanyar barna, ta hanyar da bata halatta ba. Allah ya hana. Me ake wa wanda aka kama sata? A yayi sata, barawo kenan. In aka kama barawo me ake masa? Shine haddi. Abunda babin nan zai mana magana a kai kenan. To ya haddinsa yake? Shine a yanke masa hannu, sawa'un namiji ko mace, muddin ya saci abunda ya kai kimar da za mu ji a cikin wato babin insha Allahu ta'ala. In abun da ya sata darajarsa ta kai kimar abun da hadisan nan suka zo da shi, to lalle namiji ne ko mace hukuncinsa shine a yanke masa hannu. Wannan shine hukuncinsa. Akwai hikimomi masu yawa waɗanda suka sa shari'a ta shar'anta irin wannan tsai da haddi ga ɓarawo, ga duk mutumin da ya saci dukiyar da ba nashi ba. Akwai hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin, wato na farko, mutunta ko kiyaye dukiyoyin al'umma, kiyaye Mallakar al'umma ko mutane, kar a yi ta'addanci a kai, kar a sace, kar a cinye. Na daga cikin hikimomin dukiyoyin al'umma su zama suna da tsaro, suna da kariya ta musamman. Don da ana tsaye da haddi, da a zahiri mun ga hikimar a bayyane, ba sai mun buƙaci bayani ba. Rashin tsaye da haddi na sata shi yasa yanzu sai an yi ta magana, an yi ta bayani kafin mu fahimta watakila. Amma tabbas a wurin tsaye da hukunci na haddi, lallai akwai hikimomi masu yawa na kwanciyar hankali, na zaman dukiya lafiya, na cewa ka za ka amin dukiyarka za ta amintu, mai yawa ce ko kaɗan ce. Mun fahimta? Ba dole sai ka yi ta wahala wajen irin wahalan da ake yanzu wajen taskance dukiya ba. To yana daga cikin hikimomi ɗin a tsare dukiyoyin al'umma da ainihin wato ba da daidaito akan haƙƙoƙi, kada wani ya take haƙƙin wani. To an ce hukuncin wanda aka kama ya yi sata yanke masa hannu, amma malamai suka ce kan a yanke wa ɓarawo hannu akwai wasu sharuɗa tukunna wanda sai sun cika kafin ake yanke wa ɓarawo hannunsa, wanda duk suna cikin awawwatse a cikin waɗannan hadisai. Amma dunkule da malamai suka tsakulo su, na farko kafin a yanke wa mutum hannu in aka kama shi shine cewa dole sai ya zama dukiyan da ya ɗauke ta, ya ɗauke ta ne ta sifa ta sata, ko ta sifa ta me? Ta sata. Kenan a ɓoye take. In kuɗi ne, ba wai a hanya ya gani ya ɗauka ba. Mafhum? In wani abu ne, ba wai ya gani a zube ko a yare ko an yar ya ɗauka ba, a'a, ya shiga inda ya kamata a ɓoye abun, a aje abun nan aka aje, ya shiga har wurin sai je ya ɗauko. To dole abun da ya ɗaukan ya zama abu ne wanda yake ɗaukan sifa ce ta sata, ba sifa ce ta tsintuwa ko ta shubuhar sata ba. Ya zama na babu wata shubuha, sata ce kai tsaye. Mun fahimta? Don ya riga ya je inda bai kamata ya je ba. Sannan abu na biyu, dole kan a yankewa ɓarawo hannu in aka kama shi sai in baligi ne. Ba a yankewa yaro da bai balaga hannu ba don kama shi ya yi sata. Mu fahimci wannan jama'a. Bai zama mukallafi ba ko? Sai ya zama mukallaf. Yaro ƙarami da bai balaga ba in aka kama shi sai dai a mai wani horo na daban, amma ba a mai me? Ba a yanke mai hannu. Haka sai in yana da hankali. Mahaukaci in aka kama shi, muddin haukar ta gaske ce, hauka ce a tare da shi, ba mannin hauka ba ko? To in aka kama shi ya yi sata ba a mai me? Ba a yanke mai hannu, saboda shi ma an ɗauke alƙalami a kansa, don mahaukaci ne, bai san me yake yi ba, sai yanda ya farfaɗo ya zama mai hankali. Sannan ɓarawo, abu na uku kan a yanke mai hannu, sai in satan ya yi ta ne gaba gaɗi da son kansa, ba tilasta shi aka yi ba, ba bindiga aka sa mai ko wata barazana ta yadda ya rasa yadda zai yi ba sai ya yi satan zai fita daga barazanan ba. Ma'ana babu ikrahi, babu tilastawa, babu tilastawa, da son ransa ya je. Malamai suka ce ba a yankewa mukrah hannu, ma'ana wanda aka tilasta wa yin sata ba a yanke mai hannu, sai dai a mai wani horon daban. Mafhum? Don ai watakila akwai wata mafitar amma bai bi ba, amma batu a yanke mai hannu tunda akwai wannan tilastawa din, ba da son ransa ba ne, ba wai tsarin kansa ba ne, tilastawa ce ta sa, to wannan ya zama dalili da zai sa bara a yanke mai hannu ba. Sannan malamai suka ce a bincika shin ya san matsayin sata a shari'a, ya san dama sata haramun ce, eh, kuma yayi sata, eh, to shikenan, to sai a yanke mai hannu. Amma idan a wurin su kwata-kwata ba san matsayin sata ba, ba san ma sata haramun ba ne, sai ya je yayi sata, yanzu ne ya ji cewa fa sata haramun ne, yanzu ne ya ji cewa in mutum ya sata za a yanke mai hannu, to in yanzu ne ya ji wannan hukuncin da dokan, ba za a yanke mai hannu ba, sai dai a mai wani horo daban a kuma sanar da shi. Mun gane wannan jama'a? Kenan dole ya zama ya san me hukuncin satan a shari'a. Sannan ya zama na dukiyan da ya sata ɗin dukiya ce wacce take mai mahimmanci a shari'a. Idan abun da ya satan abu ne mara mahimmanci, malamai suka ce watakila aladen mutum ya ɗauka, ko wata giya ya ɗauka, ko wani abu ne mai haram, ko da abun kuɗi ne, yana da kuɗi, amma abu ne mara kima a shari'a, Abu ne marar kima, mara matsayi a addinin musulunci, to ba za a yanke mutum hannu da wannan ba. Mafhum? Sai dai a mai wani horo daban wanda ya kamata a yi masa saboda ya taɓa abun da ba nashi ba, ko ma ya ne, amma dai ba za a yanke mai hannu ba. Abu na shida, wato abun da ya satan kafin a yanke mai hannu sai ya kai nisabi. Shi yanke hannu yana da nisabi shar'i wanda shari'a ta shimfiɗa, sai in abun da aka sata ya kai wannan gwargwado, wannan kimar, kafin me a yanke wa mutum hannunsa. Rubu dinar, da sannu za mu ji wannan insha Allah ta'ala, ko dirham 3, mun fahimta, ga masu amfani da zinariya da makamantansu, ko abun da yake da kiman wannan a kuɗi, duk kuɗaɗen mutane wanda suke amfani da shi, sai in abun da aka satan ya kai wannan nisabi. Misali, masu aiki da zinari za a ce darahim 3, masu aiki da azurfa za a ce abun, masu aiki da azurfa su ne wato dirhami 3, sannan masu aiki da zinari rubu dinar, sannan masu aiki da naira a ce naira ta kai kimar rubu dinar. Mafhum? In za a canza ta yanzu, rubu dinar a naira mu ta kai daraja nawa? 150,000 ko? Shine kimanta, har da 800, 150,000 kenan. Abinda mutum zai sata a yanke mai hannu sai ya kai wannan kima, sai ya kai wannan nisabi. Ikon Allah ko naira kullum daraja take karawa. Allah ya kyauta. Abu na bakwai, dukiyan da aka sata ɗin sai in ya zama an sace shi ne a wuri killacece. In kuɗi ne, watakila a aljihu, tunda nan wurin ɓoye kuɗi ne ko aka sace su, watakila a durowa can aka sato su, watakila a safe, ma'ana wurin ɓoye kuɗi, banki, wannan abun da ake kiransa banki, ko a asusu, shi ma ana kiransa banki a gargajiyance ko. To watakila asusun aka fasa, ko safe ɗin aka fasa, ko durowa, ko dai jaka, ko wani abu, ko cikin ɗaki aka je ƙarƙashin filon mutum aka ɗauko su, ba wai an same su a yare ba, an yada su ba, ya zama cikin tsaro, abun da aka satan a cikin tsaro yake, ko a ce abinci ne kuma a store yake, an ɓoye shi, ba an zo an ajiye shi bakin titi ba. A yanzu ka zo ka ajiye abinci bakin titi, mutum ya sungumi buhu ya ɗauka, muddin dai inda aka ajiye ɗin ba inda ya dace a ajiye ba ne, ko ba a sa tsaro ba, ai an san abin da ake ciki ko? To sai a bi a ce me yasa ka ɗauka? In ya ce yunwa ce, kaga dole a saurare shi, ko ba haka ba ne ba? Amma a cikin shago ka kulle, ko a cikin ɗaki ka kulle abunka, ai ganganci ne yanzu ka ɗau abinci ka aje bakin hanya, ko ba ganganci ba ne? Eh, ganganci ne. Allah ya kyauta. To duk wannan sai in ya zama ƙarƙashin hirzi, ma'ana in har inda babu tsaro ne, ba kai kanka baka aje shi inda ya kamata a aje shi ba, sai mutum ya ɗauka, to ba za a yanke mai hannu ba ko da ya kai kimar rubu dinar, sai dai a mai wani abu daban na horo don ya taɓa abun da ba nashi ba. Mun gane wannan? Abu na takwas, a cire ko ya zamana satan ta kuɓuta daga dukkan wata shubuha. Menene ma'anar shubuha? Idan aka ce yaro ƙarami sai aka ce ya saci abun babansa, bara a yanke mai hannu ba, ko ya balaga kai, afwan, yaro in ya ɗau abun babansa bara a yanke mai hannu ba. Haka uba in ya ɗau abun ɗansa ba za a yanke mai hannu ba. Mun fahimci wannan? Ma'ana duk wanda ke da haƙƙi a shari'a, ko da haƙƙin na da ne ko na yanzu, kaga yaro kan ya balaga haƙƙi na uba ya ci da shi, ko ba haƙƙi ba ne? Haƙƙi ne. To sai yaro ya saci abun babansa, ko kuma a'a, yaron ɗan gidan baban ne, a shagon aiki, shagon babansa yake aiki, sai ya ɗauki kuɗin babansa a cikin durowa a ɓoye, aka kama shi kuma kuɗin sun haura rubu dinar, ba za a yanke mai hannu ba, sai dai a mai wani horo daban. Mun fahimci wannan? Haka uba duk yadda ya ɗebi kuɗin ɗansa, haka mace duk inda ta ɗebi kuɗin mijinta komin yawansu, don haƙƙi ne ya ci da ita, ya kamata dai a mata horo, ko ba haka ba ne ba? Don ya kamata ita ma ta zama wurin abun ɓoye kuɗinsa ai. To a taƙaice dai, in akwai irin wannan shubuha ta cewa dama akwai kusanci na wani haƙƙi tsakaninka da wanda ka ɗaukawa, to ba za a yanke mutum hannu ba. Malamai abin da suka faɗi kenan, sai dai a yi mutum wani horon daban. Sannan kan a yanke hannu, abu na tara, malamai suka ce sai in alkali ya tabbatar da satan ta tabbata. Ta yaya? Ta hanyar ga abun an kamo, an zo da evidence, ga kayan, adilai sun shaida lalle sato su yayi. Mun fahimta? Ko kuma shi da kansa ɓarawon ya yi ikirari Ya tabbatar satan su yayi kuma kiman su ya kai rubu dinar. Idan mai hukunci ya tabbatar da wannan, to kaga nan ma za a yanke mai hannu kenan. Abu na 10, sai in shi mai haƙƙin ya nemi haƙƙinsa. Mun fahimci maganan? Ma'ana sai in shi ya ce satan masa aka yi. Yanzu misali, inda mutum zai shiga cikin shagon mutum, sai ya buɗe durowan mutum, sai ya ɗauki kuɗi wanda kuɗinsu ya kai rubu dinar, sai mai kuɗin bai yi bilemi, bai ce ɓarawo ba ne, satan masa kuɗi ya yi ba, to alƙali bai da damar ya yanke mai hannu. Mun fahimci wannan jama'a? Amma idan mai kuɗin ya ce wane ya min sata, to kalma ya tabbata kenan, ya nemi a karɓar mai haƙƙi, ya nemi a tsaye da haddi kenan akan wannan. Ta yi watakila wanda ya yi satar dama an ba shi izinin shiga shagon, an ba shi izinin shiga gidan, an ba shi izinin shiga ɗakin. To a cikin ɗakin da aka ba shi izinin shiga sai ya je ya yi sata a ciki, wannan sai a kira shi maha'inci ko? Maha'inci. To ha'inci kuwa kai tsaye ba a yanke wa mutum hukuncin sata bisa ha'incin da ya yi, sai idan wanda aka yi wa abun ya yi mai haƙƙin kenan ya nemi cewa ko ya tabbatar cewa wane ya min sata da furci mai haƙƙin, to anan za a iya kama mutum a mai wannan hukunci ɗin. To a taƙaice waɗannan bayanan da malamai suka yi suna haska mana don mu gane babin irin hukunce-hukunce da yake ƙarƙashinsa. Allah ya datar da mu ya fahimtar da mu hadisan daidai. Hadisi na farko da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tuqta'u yadu sariqi illa fi rubu'u dinar fasa'idan, muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Wannan hadisin an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha ƙala ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la tuqta'u yadu sariqi, ba a yanke hannun ɓarawo, illa fi rubu'u dinar, sai in abun da ya sata ƙimarsa ta kai rubu'u dinar fasa idan ko sama da haka. Kenan idan ƙimar abun da ya sata ƙasa da rubu dinar ne, bara a yanke hannu ba. Wannan yana nuna mana nisabi na me? Na yanke hannun ɓarawo. Nisabi cikakke ko nisabin da in mutum ya sata za a yanke mai hannu shine me? Rubu dinar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu mun faɗi nawa ne rubu dinar a naira ko? 150,800. In mutum ya saci wannan kima ga masu amfani da zinari, tunda mu yanzu ana gwada abun da zinari ne, dola ɗin ana converting ɗinta to gold ne ko zuwa zinari. To kimanta a zinari kenan shine nawa? 150,000 a naira mu yanzu. Mafhum? To in abun da mutum ya sata, sawa'un kuɗin ne ko abu ne mai kimar wannan kuɗi, to lallai in ya tabbata aka kama shi aka kawo shi gaban hukunci, to dole abun da za a yi mai shine me? A yanke masa hannu. Wal lafzu li Muslim, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, sannan wannan lafazin ruwayan Imam Muslim ne. Wa lafzul Bukhari, a lafazin ruwayan Imam Bukhari yace tuqta'u yadu sariki fi rubu dinar fasa'idan, ana yanke hannun ɓarawo da ya sata idan abun da ya sata din ya kai kimar rubu dinar ko sama da haka, fasa'idan ko sama da haka. Kun ga dai duk abun da hadisan ma'anan su ke bayarwa ma'ana guda ce, cewa abun da aka sata in ya kai rubu dinar, to lalle za a yanke wa mutum hannu. Wannan dalili ne da ke nuna haddi tabbacecce na yanke hannun ɓarawo in abun da ya sata ya kai wannan kima, wato abun da ya sata ya kai wannan kimar, sawa'un kuɗin ne ko kimar kuɗin. Wa fi riwayatin li Ahmada iqta'u fi rubu dinar wa la taqta'u fi ma huwa adna min zalik. A wata riwaya na Imamu Ahmad dan Hanbal, Allah ya ƙara yadda gare shi, manzo Allah ya ce iqta'u fi rubu dinar, ku yanke hannun ɓarawo in abun da ya sata ya kai kimar rubu dinar, wala taqta'u fi ma huwa adna min zalika, in kun kama mutum ya saci ƙasa da rubu dinar na kuɗi ko kimar rubu dinar, to kar ku yanke mai hannu, a mai wani hukuncin daban da ya dace da shi wanda mai hukunci ya ga ya dace don jan kunne don kada ya saki, amma kar a yanke mai hannu.
Kaga anan hadisin dukkaninsu suna tabbatar mana da yanke hannu, suna tabbatar mana kuma da kima ko mu ce nisabi, mafhum, wanda sai in abun da ɓarawon ya sata ya kai hakan kafin a yanke hannunsa, abun kuɗi ne ko kimar wannan kuɗi ɗin. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qata'a fi mijannin thamanuhu thalathatu darahima, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, shi da babansa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qata'a, ya sa an yanke hannun ɓarawo fi mijannin samanuhu salasatu darahima, a wani garkuwa, shi ake kiransa mijan, ana kiransa wato turs. A tursu ana nufin garkuwa, wani kwano ne ko wani abu ne da mayaka ke amfani da shi wajen kare kai daga sara ko kibiya in aka harbo, ko mashi in za a kai suka, shi ake kiransa mijan. To wani ɓarawo ya saci irin wannan garkuwa, aka ga kimanta shine dirhami 3 ko mu ce farashinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka yankewa wannan ɓarawo hannunsa. Malamai suka ce dirhami 3 kimansa shine rubu'u dinar. Dirhami 3 ga masu azurfa, mafhum, da kimansa shine rubu'u dinar, mafhum. Darahim rubu'u dirham da darahim da dananir masu amfani da azurfa, ko mu ce kimar rubu'u dinar shine dirhami guda 3. Don haka da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa aka yanke wa wannan ɓarawo hannunsa, mafhum, hannunsa. Duk da a wurin farashin wannan kima na darahim guda 3 wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, amma dai zance mafi inganci dirhami 3 nan da ake magana shine daidai da rubu'u dinar. Mun fahimci maganan jama'a? Don haka da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka yanke wa wannan ɓarawon hannu. Shi ma hadisi muttafaqun alaihi, shi ma yana ƙara nuna mana nisabi na me, na yanke hannun ɓarawo. Haka wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu as-sariqa yasriqu baydatan fatuqta'u yadahu wa yasriqu hablan fatuqta'u yadahu, muttafaqun alaihi aidan. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la'ana Allahu sarika, Allah ya tsine wa ɓarawo, yasriqu baydatan, wanda zai saci kwai, fatuqta'u yadahu, a yanke hannunsa, wa yasriqul habla, ya saci igiya, fatuqta'u yadahu, a yanke mai hannunsa a dalilin wannan. Muttafaqun alaihi aidan. Wannan hadisi shi ma wato Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan hadisin an ce baidatan, kwai ƙwaya ɗaya. Kwai ƙwaya ɗaya nawa ne farashinsa? 250 a farashin zamani. 200. Au. Yau ya saya ne, yana bayani ya saya ne. 250 kusan hakan ne. Ko in aka sarrafa shi, wani gumma in an soya 300 ne, saboda mai yayi tsada ko? To Allah ya sauwaka. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo da ya saci kwai aka yanke hannunsa. Me ake nufi a nan? Malamai suka ce ma'ana ya yi satan, ya kuma satan har ya saci adadin da kimarsa ya kai rubu dinar, a dalilin kwai aka yanke mai hannu. Malamai suka ce babban abun da hadisi yake karantarwa shine na daga cikin illan sata tsinuwar Allah na riskan ɓarawo. Na daga cikin illoli da ke riskar mai sata ko ɓarawo, in ya fara satan sai barin ya zama da wahala. Kwai ne zai sata ya sata har darajarsa ya kai rubu dinar, a saci a yanke mai hannu, kaga ya daɗe yana satan kenan. Yanzu ka kaddara a yanzu a ce mutum ya saci kwai ya kuma sata, aka bincika satan da ya yi na kajin mutane ko ƙwaya-ƙwayan kajin mutane ya kai watakila rubu dinar, ai kaga wannan ya zama tsinanne ko anguwa ko?
Duk wanda ya ji wannan zai mai Allah wadare da shi. Haka igiya wacce take ba abu ne mai kima ba, a ce mutum ya saci igiya, me za ka samu a igiya? Ka sata ka je ka yanzu don Allah mai satan takalman mutane ba abun Allah wadai ba ne. Zai sata ma takalmin 10,000, watakila in ya je a bashi 1,000 ko 2,000 ko 3,000, shi ba ruwansa. In yayi yawa kenan. Ai ya zama abun wadai Allah wadai, ko ba ka ba ne ba? A ce ka saci abun da bai da kima, bai da daraja, har ka kai darajar da a kama ka a yanke ma hannu. Manzala ce Allah ya tsine wa irin wannan ɓarawo. Ma'ana dai hadisin abin da yake nunawa, wato yanke hannun ba a iya sata ɗaya ba ne. Akwai yiwuwar a kama mutum ya maimaita abubuwa laifukansa, in aka bincika ya saci sama da rubu dinar. To duran da ya shiga hannu aka samu shaidu akan cewa laifin sannan da ya yi fa ya maimaitu da yawa, wanda kimar maimaituwan ya wuce ma na rubu dinar, to kawai sai a yanke mai hannu. Mun fahimta? Ba sai lallen abun da aka kama shi a yanzu a hannunsa ɗin abun ya kai kimar rubu dinar ba. Mafhum? To wannan shi ake nufi. To duk ƙananun abubuwa kenan, duk mutum ya kiyaye, mutum ya kiyaye wannan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Haka Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Kitabul Hudud ɗinsa, haka shi ma Muslim ya kawo shi wato a baya a babul haddi sariqa ɗin a cikin wato littafin sa sahihinsa. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: atashfa'u fi haddin min hududillah? Thumma qama faqadaba faqala: ayyuhan nas, innama halaka allazina min qablikum annahum kanu idza sarqa fihim ash-sharif taraku, wa idza sarqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Al-hadith muttafaqun alayhi wal lafzu li Muslim. Wannan hadisin an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah ya ce, atashfa'u fi haddin, shin yanzu za ka yi beli a cikin haddi ko dangane da haddi min hududillah, daga cikin dokokin Allah? Sun makama, annabi sai ya miƙe, injina na Aisha, fa khataba, ya hau minbari ya yi khutuba. Fa qala, a cikin khutubar sai ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, innama halaka allazina min qablikum, ku sani waɗanda suka gabace ku sun halaka ne saboda annahum kanu, sun kasance, iza saraka fihim sharifu tarakuhu, idan aka kama babba cikinsu yayi sata, ko ɗan babba, ko wanda yake kusa da wani babba aka kama shi yayi sata, sai a ƙyale shi, a mai alfarma. Mafhum? Ba a mai komai saboda shi wane ne, ba a mai komai saboda shi ɗan wane ne, saboda ya san su wane, shi ɗan gidan su wane ne. Wannan shi ya jawo al'ummatan da suka gabace ku suka halaka. Manzon Allah ya ce, wa iza saraka fihi mudda'if, a ɗayan ɓangare kuwa idan talaka mara gata yayi sata, a kamo alaihi had, sai su tsayar masa da haddi, a mai haddi. Wannan shi ya halaka wanda suka gabace ku. Don haka ku kiyaye. Yaushe manzon Allah ya yi wannan magana? Manzon Allah ya yi ta ne a lokacin da aka kama ainihin wata mata a wata ƙabila Makzumi, Makzum, ƙabilar Makzum. To akwai wata Makzumiya, wata mata wanda aka kama ta ta yi sata. Sai wannan ƙabila ko wannan yare suke ganin abun kunya ne a ƙabilarsu a ce an yanke mata hannu. Sai suke neman ya za a yi a ainihin wato samu belinta, a ba da belinta, ko ma ya za a yi kar a yanke mata hannu. Kuma an yi rashin sa'a, wannan kes ɗin ƙadiyyar ta riga ta je gaban wa? Gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kes ɗin ya riga je gaban manzon Allah, an tabbatar hukunci za a tsayar. Suka yi ta dubawa za a kama, suka ce a'a, a wannan abun ba wanda zai iya tinkaran annabi ya nemi belinta sai Usama. Da aka abi hannun Usama, Usama dan Zaid, shi zai iya yi wa manzon Allah magana ta yi annabi ya ƙyale ta, ko a fanshe ta da wani abu, kar dai a yanke mata hannu. Usama ya je ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji, muna neman belin matan nan, kaji kaji kaji. Manzon Allah ya ce masa, ka duba duk gatansa shi annabi alaihi salam, koya kake In a ɓangaren haƙƙinsa ne, wannan bai da matsala, bai da damuwa, komi ka yi. Amma in abun da ya shafi dokan Allah ne, Annabi bai daga kafa ga kowaye, ga kowaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama, kai da kanka zaka zo kai belin wanda haddin Allah ya kama ta? Haddi ne da Allah ya shimfiɗa, ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Allah ya ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, in kun kama su ku yanke hannayensu. Wannan sakamakon abin da suka aikata ne, so min taɓi kenan, in sun tuba shi kenan. Sannan an kama ta za a mata hukunci, ka ce ai belinta. To Annabi ya san in gizo Usama aka yi ko? Mun fahimta, kama kafan Usama aka yi. Annabi sai ya fito cikin sahabbai, ya hau mimbari, ya yi huɗuba mai zafin gaske. Daga cikin bayanan da Annabi ya yi, ya ce ku sani na daga cikin abun da ya halaka wanda suka wuce kafin ku ku zo, irin wannan abun da kuke so mu yi yanzu. Wato ita ƴar gata ce ko? Ƴar suwane ne ko? Ta yi sata ko kar a mata haddi saboda danginta masu kuɗi ne ko masu daraja ne. Ya ce to ku sani na daga cikin abun da ya halaka wanda suka gabace ku, idan wani babba sananne ko ɗan gata ya yi sata sai a ƙyale shi, amma in wani mara shi ko mara gata ya yi sata sai a tsayar mai haddi. Wannan irin rashin adalci shi ya jawo halakan al'ummatai da yawa da suka gabace ku. Manzon Allah ƙarshen magana sai da ya rantse ya ce wallahi, ya rantse ya ce wallahi law anna Fatimata bintu Muhammadin sarakat laqatatu yadaha. Manzala ce ba ma wannan Makhzumiya ba, ya rantse ce da Fatima ƴar Muhammad za a kamo ta yi sata. Na Fatima fa yake nufi, ƴarsa. Mun gane jama'a. Ya ce da ita za a kawo gabansa ta yi sata, ya ce wallahi sai a yanke mata hannu. To wa ya rage? Don Allah me yake walar da mu yanzu a ƙasarmu? Allah ya kyauta. Mutum zai saci miliyoyi saboda gata, shikenan sai ka ji shiru ko? Biliyoyi ma kai. In ba renin hankali ba, mutum ya saci biliyan 1 sai a kama shi, wai sai a ce wai ya kawo taron miliyan 20 ko ɗaurin wata 6. Don Allah, na saci biliyan 1, ka ce in kawo taron miliyan 20 ko ka ɗaure ni wata 6. A cikin biliyan 1 na cire miliyan 20 na ba da. Shikenan fa wai maganan ta ƙare. Na'am? To, Allah ya sauwaka. To wannan matsalan ita ce wallahi azim duk ta rikita ƙasar nan da kuke gani. Ai kowa ya san Najeriya wallahi duk wani arziki da ya kamata duk duniya su samu, mu Allah ya mana. Kowa ya san haka, amma me ya faru? Ba mu da adalci, ba mu da shugabanni. Wannan shine babban matsalar ƙasarmu. Allah ta'ala ka tausaya mana, Allah ka ba mu shugabanni nagartattu. Allah ka ainihin canza mana da waɗanda suke nagartattu, duk gurɓatattun Allah ka canza mana su. To wannan shine abin da ya faru. Wannan hadisi yana nuna haramcin belin mutum in ya riga ya je gaban shari'a na addinin musulunci, za a tsaye da mai haddi, to haramun ne ka je kai belinsa, haramun ne. Yanzu kuna ga shi yasa shari'o'i da yawa sai an je lahira fa. Kar ku ɗauka wai kisa kasan nan duk sun mutu. A ba ai komai ba. Wallahu yahkumu la mu'aqqibal hukmi. Allah ne ya hukunci, magana ta ƙare. Hukunci na duniya ko an yi adalci ma sai an sake bincike fayil ɗin, belle irin waɗannan shari'o'i da ake ta yi. Mun fahimta jama'a, akwai aiki, duk sai an bincike, sai an sake sabon kes, sai an sake duk wani kes da ka sani aka yi a sama ko a ƙasa, a ko'ina sai an sake shi gaban Allah. A can za a yi asalin adalci. To ashe in mutum ya sha a nan kar ya ɗauka shi kenan. Allah ka tsare mu ka kare mu. Wannan hadisi yana nuna mana haramci in mutum an kama shi ɓarawo ko an kama shi yayi zina misali a babin da muka wuce, ko yayi kasafi ya tabbata ya zo har gaban shari'a, to haramun ne duk matsayinka kai belinsa. Yin belinsa haramun ne, baya halatta a shari'a. Amma kafin ya je to shikenan, wannan yana da hanyoyi da yawa na mafita. Amma in ya riga ya shiga hannu, An tabbatar, alkali mai hukunci ya tabbatar da laifinsa, wallahi belinsa hatsari ne, belinsa haramun ne. Ka tsaya ka masa lauya, ka kare shi, ka fidda shi, ko ka canza abin da ya kamata a masa a shari'a, bai halatta. Mun gane wannan jama'a? Annabi ya tsawa, ya ɗaga murya, ya ce ku sani abin da ya halaka wanda suka gabace ku irin wannan rashin adalci ne. A tsayarwa mara gata hukunci, wanda ko ke da gata shikenan a ruru a yi rufa-rufa, magana ta kare ta wuce da haka. Allah ka tsare mu ka kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wannan lafazin ruwayar Imam Muslim ne. Walahu daga Aisha din, min wajihin akhar an Aishata, daga ainihin daga gare shi, daga Aisha Allah ya kara mata da ta wata fiska, qalat kanat imra'atu tasta'iru mata'an wa tashhaduhu fa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi qata'i yadiha. An yi wata mace yar aron kaya ko za ta ari auroro a nan, ta ari kayan wance, ta ari takalmin wance, sai aka gane cewa duk wacce ta je ta yi aro a gunta, in ta tafi shikenan abun ya tafi da haka. Lokacin mayarwa in yayi mai abu, in ta nema sai ta ce ita bata ansa ba, bata ara ba. Aka kai karanta gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aka bincika, sai wance ma ta ce ai ni ma an ara mini abun, sai wato bumabubai suka yi ta tashi, mana asiri ta tonuwa, ni ma ta taɓa aro. Labarai sai suka yi ta zuwa cewa ai ta ari kayan mata da yawa, ba iya nan wannan ne somau ba. Manzo Allah sai ya ce to wannan a taƙaice ta ari sama da ba abun da ya kamata a yanke mata hannu. Manzo Allah ya umarni da me aka yanke mata hannu saboda wannan abun da ta yi. Kenan ashe idan mutum aka kama shi barawo, ko da abun da aka kama shi da shi a wannan yanzu kimarsa bai kai rubu dinar ba, amma in ya tabbata dama yayi wa wancan, yayi wa wannan, yayi wa wannan, abun ya maimaitu da yawa, kaga tayo a samu ma sama da ma rubu dinar ɗin barnan da yayi. To wannan kai tsaye za a yi amfani da wannan dalili ko hujja a yanke masa hannu. Wannan kenan. Wa an Jabir radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس على خائن ولا على منتحب ولا مختلس قطع. رواه أبو أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن حبان. حديثي دقى جابر الله يقار الداغريشي دقى النبي صلى الله عليه وسلم منزل الله قال يتي ليس على خائن ولا منتحب ولا مختلس قطع. Waɗannan mutane da makamantansu ko misalansu ba a yanke musu hannu. Na farko maha'inci, mai ha'inci in aka kama shi sai a mai hukuncin da ya dace da maha'inta, amma ba a yanke mai hannu. Ha'inci misali ɗan gida ko mu ce yaron gida, sai ya ha'inci mai gidansa, mana ya ebi dukiyar mai gidansa. In har misali shi yake kula da dukiyar, sai ya ebi dukiyar ta hanyar da bata halatta ba, kai tsaye bara a mai hukuncin ɓarawo ba, hukuncin wa za a yi mai? Maha'inci. Ai an amintar masa da sarrafa dukiyar ne ko? An ɗauke shi an ajiye shi a shago ko a wani kamfani ko a ainihin wata ma'aikata, amma sai ya ha'inci, sai ya kauda wani kuɗi da bai kamata ya taɓa ba. To hukunci ake masa. In ma hukuncin ya zama in babba ne ɗaurin rai da rai, in aka kawo maha'intan Najeriya wani irin hukunci ya kamata musu? Kai tsaye musu hukunci ko? Malai ce a kashe su. Ai ku sun kashe al'umma da yawa, ko ba gaskiya ba? A taƙaice maha'inci ba a yanke mai hannu, kuma ta yi hukuncin da za a biyo bayan ya fi yanke hannun tsanani. Zai iya yiwuwa ya fi yanke hannun tsanani. Haka kuma muntahib, mutumin da ainihin zai zo abun a hannunka ne, mun fahimta, sai ya lallaba sai ya wabce abun, ba wai a hirzi ya ɗauka ba. A wannan gaba malamai suka yi saɓani, to ai to me bambancin wannan da wancan? Suka ce a'a, ai an sa ƙa'ida sai a cikin hirz, a cikin tsaro, duk abin da aka ɗauko a cikin tsaro. Amma abin da ke ba a tsaro ba, watakila waya ne haka, sai aka fauce ta. Eh, ɗan shila ko?
To ɗan shila in aka kama shi mai ƙwace waya a hannu, mafhum, me hukuncinsa? Malam ce alƙali ya sani. Allah ya sauwaka. To muntahib, wasu malamai suka ce saboda wannan hadisi shi ma bara yanke mai hannu ba, sai dai a mai hukuncin da ya dace da laifinsa. Haka kuma mukhtalis shi ma dai duk tafiyan ɗaya ne. Mun fahimta? Shi ma ba za a yanke mai hannu ba, mai fauce kaya ko mai ɗauka mai ainihin ruga, ɗauka ka ruga wanda hannunka yake, ko ya ɗan banke ka ya ɗauka ya ruga da gudu, ko kana riƙe da shi ya ƙwace ya ruga da gudu. To duk irin waɗannan aka kama su ba a yanke musu hannu, sai dai a musu hukunci kamar da muka faɗa. Ta yi hukuncin kuma da za a musu ya mai ya zo ya fi yanke hannun ma tsanani, wallahu alam, gwargwadon laifinsu, gwargwadon irin illarsu a cikin al'umma. Mun fahimta? Gwargwadon irin illarsu a cikin al'umma. To wannan hadisi ya nuna kamar wato kamar da hadisan baya suka yi bayani, ko a ma'anan sata shine wacce ake yanke hannu shine satan da aka ɗauko abu a cikin mai hirzi. To wasu malamai suka ce to ai misali yanzu wacce ta yi aro, aro ta yi, ai ba satowa ba, ɗaukowa ta yi ba, amma da aka kama an ce a yanke mata hannu. Shi yasa wasu suka tafi da muntahib da mukhtalis su ma ana iya yanke musu hannu muddin abun da suka sata ya kai me rubu dinar, kiyasan akan wancan. Suka ce hadisan duk suna iya aiki. A nan akan duba hali da yanayin ɓarawo ɗin, mun fahimta, da daɗewansa a cikin harkar ko rashin daɗewansa, da kuma irin illa da cutar wanda yake wa al'umma. To kaga wannan ya rage wurin masu hukunci kenan. Allah ta'ala ya sauwaka. Wani hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi da mutum huɗu kenan, zaka ce da Imamu Bukhari da Muslim da Ahmad din a salo na rubutun malam. Sannan Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, haka Ibn Hibban shi ma ya ce hadisin hadisi ne sahihi, ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa a cikin Kitabul Hudud. Wa an Rafi' bin Khadij radiyallahu an qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la qata fi samarin wala kasarin, rawahu al-madhkurun wa sahahahu aidan Tirmidhi wa Ibn Hibban. Hadisi daga Rafi' dan Khadij, Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa la qata fi samarin wala kasarin, ba a yanke hannun ɓarawo da ya saci ‘ya'yan itatuwa, haka kuma wanda ya saci ƙasar. Alkasaru dumbujen dabino, in ka dube shi bayan yana nan ya zuba ƴaƴa, to ta ƙarshen akwai wasu ƙananu wanda suke zuwa, su ba su kai na bayan kyau ba. Mun fahimta? Ƙasar shine wato tsolon dumbujen dabino, shi ake kiransa me? Ƙasar, ƙasar. Mun fahimta? To wanda ya saci irin wannan na dabino ɗin ko kuma wannan ragowa ɗin, ba a yanke mai hannu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To kenan a nan abun da mutum ya ɗauka na dabinon idan ci yayi kawai a cikin gona, kamar da za mu ji a wani hadisi da ya fayyace abun, mutum sai ya ɗauki, sai ya tsinki ɗan amfani a dabino sai ya ci, mafhum, ba za a yanke mai hannu ba. Ko mutum ya ɗauki wannan ƙasar ɗin, ba za a yanke mai hannu ba, sai a mai wani horo da ya kamata in abun horo ne. In kuma dama iya abun da ya cin ne kawai, bai taskance wani abu ya fita da shi ba, to wannan kuma babu hukunci a kansa. Ko kai mai gona sai ka yi haƙuri, yunwa ce ta sa shi ya ratsa. Mun fahimta? Kamar mutum ne yanzu ka je ka same shi a cikin gonarka, masararka ta yi goyo, ya je da ɗan ashanansa da ɗan gungumayensa ko ya hura wuta cikin gonar, ya ɓalle kaman goyo biyu ko uku, ka tarar da shi ya gasa yana ci ko yana gasawa, to ya za ka yi da shi? Eh, ya ɗau abun da ba nashi ba ko? Amma in ba fita da shi yayi ba, bara a mai hukuncin ɓarawo ba. Abin da shari'a ta nuna kenan. In ba fita da shi gonan yayi ba, bara a mai hukuncin me ba? Ɓarawo ba. Amma dai bai kyauta ba, ya zo ya ci abun da ba nashi ba. To sai a duba irin level ɗin halinsa da yake ciki. Kai mai gona kaga sai ka yafe mishi. In kuma ka ce a'a ya biya ka, to nan ma kuma kana da haƙƙi, kana da haƙƙin ya biya ka, amma dai ba za a kama shi a ce za a yanke mai hannu ko wani abu ba.
Amma da zarar ya matse wani abu ya fita da shi, to abun da ya fita da shi hukuncin sata yake ɗauka. Mun fahimta? Haka duk wani ɗiyan bishiya da mutum ya tsinko ya ci a cikin gona ko lambu, ba a hukunta mai hukuncin sata in bai sa wani a aljihu ya fita da shi ba. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya sauwaka. Amma dai duk abun da zaka ci ya kamata ka nemi halaccin abun, kar ka ci abun mutum baka bai sani ba. Shine babban ka'ida. Mafhum? To amma yunwa takan sa mutum yayi irin wannan a wasu lokuta. To in yayi irin wannan, mai hukuncin sa? Malamai ko shari'a ta ce in a iya inda abun yake cin kawai yayi sai ya fita, to wannan baya ɗaukan hukunci me hukuncin sata. Wannan hadisi waɗanda aka ambata suka ruwaito shi, wato a ruwayan baya kenan. Imam Bukhari da abun nan, banda Bukhari, banda Muslim, banda Ahmad dan Hanbal. Sannan Ibn Hibban, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, haka Imam Ibn Hibban shi ma wato ya ruwaito wannan hadisin kuma ya ce hadisi ne sahihi. Wa an Abi Umayyata al-Makhzumiyya radiyallahu an qal utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bilis qad i'tarafa i'tirafan wa lam yujad ma'ahu mata فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما إخالك سرقت؟ قال بلى. فأعاد عليه مرتين أو ثلاثا فأمر به فقطع وجيء به فقال استغفر الله وتب إليه. فقال أستغفر الله وأتوب إليه. فقال اللهم تب عليه ثلاثا. أخرجه أبو داود واللفظ له وأحمد والنسائي ورجاله ثقات. Hadisi daga Abi Umayya al-Makhzumi, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, utiyan nabiyu sallallahu alaihi wasallam bilis, an kawo annabi, an zo wa annabi da wani ɗan fashi. Allis ɓarawo ko? Allis yana ɗaukan ɓarawo ƙarami, sari kenan, yana ɗaukan kuma ɓarawo mai haɗawa da fashin daji, tare hanya a daji, ko tare hanya kenan za mu ci. Ana kiran salis. Mafhum? An zo wa annabi da irin wannan ɓarawon kadi itarafa itirafan, an kamo shi amma babu kayan sata a hannunsa, amma shi da kansa ne ya ce lalle shi ɓarawo ne. Kai ɓarawo ne, shi da kansa ya tabbatar shi ɓarawo ne. Amma a yanzu da aka kama shi babu wani evidence, ba wani shaida, ba wani kaya na sata da za a iya kafa hujja da shi cewa gashi an kamo shi da shi. Amma gashi ya zo kuma ya itirafi da kansa, ya amsa cewa shi ɓarawo ne. Amma walam yujad ma'ahu mata, ba tare da kayan kowa a hannunsa ba. Da aka kawo shi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qala rahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce da shi, ma ikhaluka sarakta, ina gani dai ba sata kai ba, kai ba ɓarawo ba ne ba ko? Qala bala, sai ce a'a ya rasulullah, ni ɓarawo ne. Shine ma'anan magana. Annabi ya ce ina ga kai ba ɓarawo ba ne, kawai an laƙa mama ne fa. Ce a'a ya rasulullah, ni ɓarawo ne. Shine ma'anan magana din. Kaga ya yi itirafi ko? Ma'ana ya tabbatar da cewa shi ɓarawo ne. Fa'adaha alaihi marratayn aw thalathan, annabi ya mai irin wannan tambaya, gani nake dai ba sata kai ba ɓarawo ba ne. Ce a'a ya rasulullah, ni ɓarawo ne. Sau biyu ko har sau uku ma yana tabbatar da cewa shi da kansa da kansa ɓarawo ne shi. To tunda yanzu ya riga ya tabbatar shi ɓarawo ne, me ya rage? Fa amara bihi, annabi sai ya ce a tafi da shi, a tafi da shi, fa qutiya, a ji a yanke mai hannu. In aka yanke mai hannu sai a zo da shi. Bayan an yanke mai hannu, waji a bihi, sai aka kawo shi gaban manzon Allah, an cire mai hannu, an guntule mai hannu daga nan. Fa qala, annabi sai ya ce da shi istaghfirillah wa tub ilai, to ka nemi gafaran Allah, ka tuba, kar ka kuma yi, kar ka sake yi. Fa qala, wannan barawo sai ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, nan take a gaban manzon Allah ya ce ina neman gafaran Allah kuma na tuba Allah, na alkawari ban sake sata. A nan take ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tuba, ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi da kansa sai ya ɗaga ne ya ce Allahumma tub alai, ya more ko? Ya Allah ka karɓi tubansa, me ya rage? An gama. Ya ce ya Allah ka karɓi tubansa, kuma ba sau ɗaya ba, salasan, har sau uku. Annabi na maimaitawa yana cewa ya Allah karɓi tuban wannan bawa naka, ya Allah karɓi tuban wannan bawa naka, har sau uku. Shikenan da haka sai me wato ya ainihin wato tuba, ya zamana ya shiryu kenan, amma dai an yanke mai hannu.
Me wannan yake nunawa? Yana daga cikin dalilai da ke sa a yanke wa ɓarawo hannu itirafi, ma'ana shi da kansa, ko da babu evidence, babu wani kayan sata, sai aka kamo shi, amma shi da kansa sai ya ce shi ɓarawo ne. Na farko a samu adilai, ko in ba adilai akwai itirafi. Shi da kansa in ya ce shi ɓarawo ne, ya tabbatar da kansa shi ɓarawo ne, mun fahimta? To shikenan, sai a mai hukunci, sai a mai haddi, magana ta ƙare. Kuma yana daga cikin hikimomi na mai hukunci, in aka kama mai laifi aka mai hukunci, to ya kamata a mai wa'azi, a mai nasiha da ya tuba kar ya saki, ta yi daga nan ya zama sanadiyar shari'a. Dama shi wannan haddi dalili ne ko yana daga cikin asbab na nema wa mai laifin ya shiryu, kada ya kuma aikata irin wannan laifi. Sannan ya zama izina ga na waninsa. Duk wanda ya gan shi, duk wanda ka gani a daɗin guntule hannu haka, a yanzu kan in ka gani sai a ce accident ne ko, tunda ba a shari'a. Amma inda ana shari'ar musulunci, duk wanda ka gan shi da gundulmi ba hannu, ai ka san daga inda ya fito, ko ba haka ba ne ba? To amma yanzu in ka gani za ka ce shari'a ake yi ba. Allah ya sauwaka. To ala ayi halin, akan yi wa mai irin wannan laifi nasiha da kuma masa fatan tuba ɗin, da haka ta ya tuba. Kaga daga nan dama ba wai so ake yi laifin ba, wato tsautsayi ne ko wato kaddararsa ce ta zo da haka. Don haka in ya tuba kuma dama haka aka fi so. Kuma in ya tuba ɗin, Allah ta'ala zai karɓi tubansa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.